'Yan Najeriya akwai abin da suke da buƙata. Shugaba dattijo na Jos, wanda ka sa baki a ciki, gwamnatin ku wanda kuka kawo ta Muslim Muslim tana ƙoƙarin ƙaƙaba mana tax. Shi ya kamata ka yi magana, ka yi bincike akan tax ɗin nan, wai ina makomarta ga al'umman Najeriya, talakawa da masu ƙaramin ƙarfi. Wannan aikin shine aikin da za ka yi sai a sa maka albarka. Amma ba abin da duniya ta tabbatar da shaidan abin ya faru, ka fito kana addressing ɗinsa bi tariqin gairi mubashir ba. Ka yi kuskure na farko, kuskure na farko akan maganan jama'an jihar Kebbi. Lokacin da aka tuka ka a jirgi aka kai ka can, ka je ka dawo, ka ce kai baka ga rashin tsaro a can ba. A jirgi ka je ka dawo a jirgi, a lokacin da mutane suna barin ƙauyukansu suna guduwa, ba sa iya noma, an hana su zaman lafiya, ana ɗaukan mutum kamar rago sai an je an fanshe shi. Amma a lokacin kace baka ga rashin tsaro a can ba. Mun yi magana, amma nasiha wata 4 kenan baya. Da ya kamata daga nan ka ja layi, ka fahimci mutanen nan akwai matsala. To amma yaya abin da duniya ta tabbatar, BBC ta yada, ATP ta yada, mutanen Ajabo suka gani a garinsu abin ya faɗi. Gwamnatin Najeriya ta shaida ta haɗa kai ne da gwamnatin Amerika aka yi hari. Gwamnatin Amerika ta fitar da bayanai tabbatattu akan cewa sojojinta da suke kan ruwa a Spain su suka yi harbo missile zuwa Najeriya don faɗa da 'yan ta'adda, kuma ka fito fili duniya tana kallon wannan, ka ƙaryata wannan abin. Haba mala, haba mala, haba mala, haba mala. Misalin ka fa, misalin ka dattijo, misalin ka dattijo, misalin ka kaman misalin ashe ajiya ne da kake isar da wannan saƙon. Mutane duniya suna gani, kai ka faɗa, an yaɗa, kuma ka tabbatar da ka faɗa. Sai yau wani ya bayyana sai ya ce wannan abun ƙarya ne, baka faɗa ba, kuma kai ka san kai.